Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku amsar tambayar da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya nemi mataimakin shugaban ƙungiyar Izala 1 da ya bashi, wato Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi wasu tambayoyi inda yake so lalle lalle yana jiran Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya fito ya bashi amsar irin wa'annan tambayoyi. In dai maganar gaskiya ake, to yana buƙatar lalle a bashi wa'annan tambayoyi. To yanzu haka ɗaya daga cikin matasan malaman Izala ya fito ya ba Dr. Idris Dutsen Tanshi wa'annan amsoshin. Yanzu haka da ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin wa'annan amsoshi tare da ƙarin wasu bayanai akan wasu maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshin ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
'Yan ƙungiyar da su daka shi, shi Sambo Rigacikun. Kun ji ɗaya? Ya ce kuma duk ƙasar nan ba inda ba a bi aka raba kan al'umma ba. Ya ce a Lagos ya faru, a Sokoto ya faru, a Jega ya faru, da ya zo Bauchi ma yake ce kaiwa duk 'yan masallacin Gwallaga aka ce duk 'yan Shi'a ne, aka ce titin ma an ka bi ka zama kafiri. Kuma wannan ɓangaren da suke da wannan abin yanzu tare da su yake. Tare da su yake. A tambaye sun canja ne? Malam Yusuf Sambo sun canja ne? Ko da baka gane ba ne? Da baka gane ba ne kace suna kafirta mutane, suna ce mutane 'yan Shi'a, har kace a nan Bauchi sun ce titi ma an ka bi ka kafurta, titi kawai. Yusuf Sambo ka ba mu amsa. Ya kai ka koma jikinsu.
Ashe ba kwanakin baya kaɗan ba da daɗewa ba ya fito ya ce maka ɗan iska, ya fito ya ce maka jahili, ya fito ya ce huɗubar da kake ma yi ba huɗuba ba ce ba, kana shirme ne, aikin banza kake. Ya ce kai huɗubar ma da aka haramta kasuwanci a cikinta ba irin huɗubar ka bace ba. Ya ce idan Idris yana huɗuba, ya ce to ba laifi ba ne ba, wato ani ka ci gaba da harkar kasuwancin ka. Baffa Hotoro ya faɗi wannan maganar, amma kuma ya aka yi zama ga kazo kun zo kun ɗinke da shi, har ka zo kana shige mai faɗa, ka zo kana tare mai faɗa, idan an yi magana yana cin Saudiya, amma daga nan kai kake zuwa kana bashi amsa. To da Allah mu muna da mu ma tambaye da muke da ita, shin yanzu wa'incan maganganun da Baffa Hotoro yayi akan ka ya janye su ne da ka zo ka abin nan kuka haɗu, da ya ce kai mun abin nan da ya ce kai wato ani ɗan iska ne, shin yanzu ka tashi daga ɗan iskan ne da haka dawo kuka haɗe? Duk wa'innan miyagun kalmomin da ya faɗa, da cewa da ya kai jahili ne, da cewa da ya kai baka da adalci, baka da kaza, irin duk wa'innan kalmomin da ya faɗa, kuma yanzu ka zo ka haɗe, shin kai ka janye ne? Ka yadda hakan kake amma yanzu ka tuba, ko a shi ya janye wa'innan kalmomin da har yanzu ka zo ka haɗe? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wa ba'du ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Har yanzu wannan wani ƙarin bayani ne da ba da amsoshi zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi akan wasu tambayoyi da ya yi musamman zuwa ga babanmu a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, wanda su wa'innan tambayoyi ya yi su ne kuma mu muke so za mu ba da amsa, saboda muna da ahliya na cewa mu ba da amsa. Malam Sambo ubanmu ne, da haka duk abin da aka nema daga wajen shi ba laifi ba ne ba, wanda muke ganin za mu iya karewa mu kare, wanda ba laifi ba ne ba, wanda kuma yake laifi ne to dama mun san ɗan adam ajizi ne, bayan da muka iya, sai mu roƙa masa Allah madaukakin sarki ya gafarta masa laifukan kuma Allah ya sa ya daina. Kamar yadda na saba faɗa cewa asali Dr. Idris Abdulaziz duka wa'innan abubuwa da yake ya ku bayan Allah, ku lura ku gani za ku ga matsaloli ne duk wa'inda suka faru a baya su da yake tadowa. To kuma na san duk wani mai hankali idan da zan tambaye shi in ce kai da Allah wai yaya sunan mutumin da yake ɗauko abubuwan da suka faru a baya wanda an riga an wuce su an daina yin su a yanzu, amma rinka tado da su a baya, abin da abubuwan baya tado da su yanzu, da Allah wannan mutumin ya sunan shi ko me manufarsa? Na san duk wani mai hankali zai iya ba da amsar me hakan take nufi, domin in ba dai irin wannan amsar da kai mai hankali zaka ba da ba, in ba ita ce tabbas ba, da wani dalili ne abu ya riga ya wuce a da can? Duk malaman ma da suka yi wa'azi akan wannan matsala sun yi ta ne a baya sanda akwai wannan matsalar. To yanzu kuma da babu matsalar, dan menene za a rinka tado da ita?
Wanda kowa ya san tado da wannan ba abin da zai ƙara, ba wani alheri da zai kawo ma tafiyar sunna in ba tasgaro ba da wato ainihin ƙara harzuka al'umma da ƙara harzuka wato ainihin wutar gaba da wato ainihin wutar ƙiyayya. Shi yasa ko da yaushe ina ta ihala abin zuwa ga shi dakta hafizahullah akan cewa ya iya bakin ƙoƙari a matsayin shi na malami, to ya iya bakin ƙoƙari ya je ya duba tafsiran malamai da bayanan da suka yi akan dalilin saukar ayar suratu Ali Imran, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Abin akwai buƙata ya je duba me dalilin saukar wannan ayar da irin abubuwan da suka rinka faruwa tsakanin wato ainihin abin nan kabilar Aus da Khazraj bayan musulunci, da yadda aka rinka tado da matsaloli na wato ainihin da suka faru a baya, wanda kuma shine abin da Dr. Idris Abdulaziz yake so ya haddasa mana a cikin abin nan tafiyar mu ta sunna. Abubuwan da mun samu ta hanya ta hikima da hanyoyi na lalama da hanyoyi na wato ainihin kwarewa da usulubi mai kyau, an samu an yaƙi wa'innan mutanen bayan Allah akan abubuwan da suke ba daidai ba, an samu an yaƙe su sun daina. To kuma yanzu a zo kuma ana tado da wannan abin da ya riga ya wuce. So akwai buƙatar duk mai hankali ya ba kanshi amsa waye ke irin wannan abin, abin da ya riga ya wuce amma kuma a ce ana wato ainihin tado da shi. A jiya a cikin wato ainihin firi huɗu ba da Dr. Idris yake yi a masallacin shi, duk wanda ya je ji firi huɗu ba da dakta ya jiya, mafi yawa ta ƙare ne akan babanmu a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, wanda kowa ya san wane ne Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun a tafiyar sunna a Najeriya. Wallahi tare da kurakuran shi, tunda dole dan adam ne, ajizi ne, kuma mu a wajen bamu yadda cewa ya zama masumi ba, dole sai yayi kurakurai. To duk da kurakuran shi, kowa ya sani a tahiyar sunna a Najeriya, wallahi da abin Malam Yusuf Sambo Rigacikun ba abin wulakantarwa ba ne ba, ko ba abin wani ya zo ya sa shi nusba a'yunihi ya ce wai shine zai rinka cin mutunci ba ne a ƙyale shi. Bai yiwuwa. Idan ma sauran ahlus sunna kun yi shiru kuna ganin cewa ai wannan ba wani abu ne ai ta taɓa Malam Yusuf Sambo Rigacikun, to ina tabbatar muku cewa wannan abin da ake wallahi ba ƙaramin illa ba ne ake ma sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Malam Yusuf Sambo Rigacikun kowa ya sani a irin ƙoƙarin da yi a cikin da'awan nan, a irin ƙoƙari da suka yi wajen kafa sunna, sunnan nan fa duk da ake takama, wallahi Allah madaukakin sarki ya san irin yanayin yadda suka ba da rayukansu da jininsu da dukiyoyinsu suka bayar wajen wato ainihin yanda sunnan nan za ta tabbata. Ba za ka gane wannan ba sai ka tambayi waɗanda suke da alaka da da'awa ta sunna. Wanda bai da alaka ta da'awa ta sunna ko abin ta kusa ko ta nesa, shi iya kashe tsukukun gari ɗaya a jiha ɗaya abin da ya riƙe nan kaɗai ya zauna, shi ma ba kowa ya san shi ma a jihar in ba da social media ba. So ina tabbatar maka bai isa ya ba da haƙiƙanin bayani game da wato ani abin da ya shafi Malam Yusuf Sambo Rigacikun ba da irin gwagwarmaya da ya. Amma je ka samu malamai na sunna wa'inda suka yi ma sunna aiki, suka shiga lungu da saƙo suka karantar, wallahi kowa ya san me ake ce ma wato ani Malam Yusuf Sambo, wa ake ce Malam Yusuf Sambo, da kuma irin ƙoƙarin Malam Yusuf Sambo a harka wato ani ta da'awa ta addinin musulunci. Shi yasa wannan sabikar da Malam Yusuf Sambo yake da ita na wato anin ƙoƙari wajen hidimta ma sunna, to wannan yasa ba za mu taɓa yadda a ci mutunta shi ba, ba za mu taɓa yadda wato ani a wulaƙanta shi abin da bai cancanci a wulaƙanta shi akai ba. Yanzu daga cikin abin da shi dakta yake faɗa a fari huɗu ba da yake a masallacin shi, dan a fari huɗu ba da dakta yake a masallacin shi, ku je ku duba, wai daga ciki bayan ya kawo abubuwa ya faɗi sunan dak abin da Malam Yusuf ba kai tsaye. Yadda ka faɗi sunan Malam Yusuf ba kai tsaye ba laifi ba ne ba dakta idan mu ma mun faɗi sunan ka kai tsaye, har da kake cewa bana wai za abin za ku sanya copyright da wane ne.
Insha Allah za mu ɗauki mataki. Za mu ɗauki mataki na copyright. Yanzu zuwa gaba insha Allah ba wani ɗan iska ko fasikin da zai sake ɗaukan ya yanki karatu na da hoto na je sa a shafinsa, bai isa ba. Allah za mu kai shi kotu. Muna da right da muna da shi. Ba suna neman kuɗi ba su zage ni kuma don a jawo don samu followers ba. An yi kusan insha Allah da ƙara wannan. Akwai copyright. Baka saka ɗauki karatu na ka sa ba ba da izini na ba, wala za mu kai ka kotu kuma za ka gaya musu. Za mu yi claiming in damage millions of naira, gobe ka ƙara. Akwai copyright, muna bi duka. Yawwa. Insha Allah ba daɗewa ba su wannan sharri su je su ɗan yanki inda ya ga dama a karatu na har su sa hoto na, sun yi kusa su bari. Za ku gani kuma. Lauyoyinmu suna aiki. Za ka gani. A to, ai sharri ne. Ka je ka yanko yadda maka karatun mutum. Ka zo ka saka kana neman kuɗi da shi. Kuma ba da izininsa ba. A dokokin duniya ina ka yadda da wannan? Ko YouTube ba su yadda da wannan ba, ko ba su yadda da wannan ba ne. Kai, ka fassara magana mutum ba zuwa wani yare da yaddansa.
Copyright ne. Copyright ne da yaddansa. Kai ka canja wata kalma ma a maganarsa sai da abin ɗinsa, ba da idanunsa ba. To amma ina?
Za ku sanya copyright yanzu? To kai yanzu duk maganganun malamai da kake ɗaukowa kana sa a lokacin da kake fari huɗu ba su ba laifi ba ne ba kenan? Ba laifi ba ne wa'annan maganar da kake sai naka ne. Kuma dakta, kamar yadda kai ma 'yan izalar Jos tambaya, duka yaushe kai musu tambaya kace yaushe kuka lalace har za ku koma kuna cewa wai yanzu abin da za ku kai kotu, yaushe kuka lalace? To yanzu kai dakta bawan Allah, yaushe har ka kai matakin da ka kai yanzu za ka ce wai za ku kai kotu saboda ana yanko maganganun ku, ana magana akai, ana sharhi akai? Yaushe ka kai wannan matakin, dakta, a matsayinka na mai karantarwa, a matsayinka na mai ƙoƙari wajen wato an isar da saƙon Allah, a matsayinka na wanda kake ganin kana da hujja? Ai mai abin faɗa baya faɗa, ai alhujjatu bil hujja, hujja kake kawo ka datso maganganun mutane iya inda ya maka ka yi bayani akai. To menene kai ma idan an datso magana ka an yi bayani akai, dan menene zaka ce kai ka halatta mu kanka datso maganganun mutane kai magana akan su, amma su ko bai halatta akan su ba su datso magana ka su yi abin da su yi magana akai? Haka na abin ka ce wai za ka kai kotu. Dakta, yaushe a matsayinka na mai ilimi wanda ke ƙoƙari kana ganin kana kan gaskiya, kana da hujjojin da zaka ba da, ai ka'ida malamai suka ce idan ka ji an kai zuwa an tafi zuwa ga ƙarfi, to hujja ta ƙare ne, hujja ta ƙare ne. Shi yasa ka je ka duba abin da ina ga abin da ɗaya daga cikin malaman tafsiri ya faɗa ayoyin da suke cikin suratu Safat, lokacin da fa nazara nazaratan fi nujum, annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, fa nazara nazaratan fi nujum fa qala inni saqim fatawallaw anhu mudbirin faraga ila aliyatihim fa qala, sanda annabi Ibrahim ya je ma yayi isgilanci ga allolin wayannan mushrikai, bayan di ya gama, faraga alaihim darban bil yamin fa aqbalu ilayhi yazifun qala ata'buduna ma tanhituna wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Bayan di ya kure su da hujja, malamai suka ce to ka'ida duk wanda kure da hujja, to daga nan yanzu ya hilu ila alquwa, sai ya koma wajen magana ƙarfi. To yanzu hujja ce take kare mutum, sai ya koma wajen ƙarfi. In dai hujja bata kare mutum ba, dan menene zai koma ya ce za a je kuma kotu? Me ya kawo magana kotu? Kai da kake magana kana hujja, kai duk wanda ke magana akan da'awa ta addini, to ba magana zuwa kotu ba ne, magana ce na cewa ka faɗa in zo in ba da amsa. Bada amsa bai taɓa zamantowa wato ainihin laifi. So wannan abana akwai buƙatar gaskiya dakta, ni ina ba da shawara, maganar wai ka ce yanzu duk wanda ya yanko magana kai bayani akai za a je kotu za a yi kaza, ni ina ga wannan ba shine daidai ba. Saboda ai kai in wata sunna ce wannan kai ka fara, mu sunna ta mana ita, mu dai a cikin ahlus sunna, a cikin ahlus sunna kai muka ga ka fara wannan, shi yasa ka zo abin a free huɗu da kake ka ɗauko manganin mutane ka ce za ka yi raddi akan su ko ka nuna bidiyoyin wasu ko wani abin nan. To wannan abubuwan da ka rinka yi, mu daga nan ne muka koya, mu muka samu wannan sunnar ta wato ani idan mutum yayi masa karatun shi wato ani ba da amsa. To kaga yanzu ka sa manganin Malam Yusuf, sai ka ɗauko magana da aka yi tun tale tale.
Huwa alladhi yaqulu laysa fina shi'a wa yu'ayyiduhum. Yace wai malam na cewa ba mu da 'yan shi'a, kuma malam shi ke ƙarfafa 'yan shi'a.
Abubakar Gumi ke.
Ya faɗi wannan magana. Sannan ya nuna malam ma gaba ɗaya kamar bai san abin da yake ba, domin ya ce innahu la yastati'u an yumayyiza baina hadha wa zaka. Subhanallah. Wai malam bai iya rarraba mai kyau da mummuna, bai iya ware wannan da wannan. A gaban fa wa'innan baki yake faɗin irin wa'innan maganganu. Har ila yau sai ya bayani ya nuna kuma shugabannin nan da suke shugabancin ƙungiyar nan, waɗanda suke faɗin su ne kaza su ne kaza, ya ce gaba ɗayansu dukansu jahilai ne, ba san abin da suke yi ba. Ya nuna daga cikinsu akwai wanda in an tafa shi gaba bai iya ɗaukar littafi ma ya karanta.
To kun ji? Nan akwai wata magana da na taɓa yi, nake cewa akwai jahilci tare da su. Na ce wasu ma littafi ba sa iya karantawa. Yadda kuka ga Burhan na Jos, ba bangon littafi ma ya kasa karantawa ba, to gashi yanzu ya tabbatar. Kun ji? Ka saka mana, ai ba gama ba ya ka ji kai ba kana da wuta. Darata. Kana da wuta.
Nuna malam ma gaba ɗaya kamar bai san abin da yake ba, domin ya ce innahu la yastati'u an yumayyiza baina hadha wa zaka.
Ka taɓa ne?
Bluetooth mode.
Muna bai iya ware wannan da wannan. A gaban fa wa'innan baki yake faɗin irin wa'innan maganganu. Har ila yau sai ya bayani ya nuna kuma shugabannin nan da suke shugabancin ƙungiyar nan, waɗanda suke faɗin su ne kaza su ne kaza, ya ce gaba ɗayansu dukansu jahilai ne, Ba san abin da suke yi ba. Ya nuna daga cikinsu akwai wanda in an tafa shi gaba bai iya ɗaukar littafi ma ya karanta.
To fa, kun ji.
Karanta. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda na faɗi da farko, alal haƙiƙa ba ya yiwuwa in miƙe in yi ƙarya a irin wannan guri da muka taru a nan. Wannan magana Allah ya mana taimako, akwai ƙasar rikoda da aka yi rikodin ɗin wannan magana yana nan, in kun bincika wajen masu da ƙasar ina tsammanin za ku samu, duk da dai maganganun sun gudana ne da Larabci. Kuma akwai bidiyo ƙasar wanda za ka iya ganin malam, za ka iya ganin Larabawa, za ka iya ganin Malam Ismail Idris yayin da yake bayani, za ka iya kowanne daga cikinsu lokacin da yake bayani. Har yana nuna malam da hannunsa a lokacin da yake wannan bayani. To a cikin wa'innan bayanai da ya gama
A baya ya kai dakta, me amfanin kawo wannan magana? Kowa ya sani wannan, duk duniya ta ilimi da duniya ta hankali ta sani cewa sanda kuke tare da mutum kuka samu saɓani, ba kowa ne yake iya dabt na wato ainihin atifarsa ba, yake iya dabt na wato ainihin tunaninsa da zuciyarsa ba. Akwai wanda kuna tare da shi, idan kuka samu matsala to kai tsaye kuna samun matsala zai dira a kanka, wanda kuma dakta kai ma kana cikin wanda suke irin wannan. Kowa sani sanda kuke tare da mutum da kun samu matsala to daga nan kuma zaka dira akan shi. Da yawa ta faru, mun ga wato an yadda ta faru tsakaninka da Malam Fantami bayan irin abokantaka da take tsakaninka da shi sosai. Mun ga yadda ta faru tsakaninka da Malam Asadus Sunnah bayan mun san kuma irin yadda kyakkyawan alaka take tsakaninka da shi. Kai da yawa malamai a dunkule ma, ba hina ta ba da misali ba, malamai da yawa mun ga irin yanayin yadda suka zo suka nuna ma goyon baya da yadda suke girmama ka, amma abu kaɗan da ya faru wato anin kila suka yi ma raddi ko suka ga wani guri da kayi ba daidai ba, mun ga yadda ka zo ka dira akan su, ka rinka faɗin wasu maganganu akan su. Ɗaliban ka, akwai ɗaliban da ya zo yana musu gorin shinkafa, sun je sun cika shinkafa da balangu. Ashe kaga kenan idan matsala ta faru, wani malami ya kasa dabt na wato ainihin zuciyarsa, ya kasa riƙe zuciyarsa, ya kasa wato ainihin riƙe atifarsa, sai ta kai shi ya zo yi wata magana ta fusata. Ashe ni ina ga irin wannan a matsayinka na malami, kai in ka zo ba za ka yi magana akan wannan ba, dan kasa atifa ce, kowa tana kwasa shi. Saboda haka yanzu kenan Malam Yusuf Sambo Rigacikun, asali sanda aka rabu tsakanin Izala ta Kaduna da Izala ta Jos, kamar yadda ake cewa kowa ya sani, bayan sun rabu to an samu ya zo ya irin wa'annan bayanan a can lokacin abin yana zafi zafi, kuma duk abin da ya faɗi a lokacin akwai wannan abin. To an yi wannan bayanan sun riga sun wuce. To yanzu menene kai dalilin tado da su a matsayinka na wato ani malami, Dr. Idris? In baka manta ba, kai ma yanzu akwai abubuwa da yawa waɗanda suka faru da irin kalmomi da ka faɗa akan wasu, amma kuma daga baya kun zo kun haɗe, kuma yanzu abin da an daina ji irin wannan kalmomi. Kenan dole bai kamata a ce dakta ka yi amfani da irin wannan ba, wa kana kawo a ciki kayi tambayoyi. Babbar tambayar da kai wadda dama ita ce na so in baka amsa akai shine da kace Malam Yusuf Sambo da duk irin abin da ya faɗa ga ƙungiyar Izala ta ɓangaren Jos, amma sai gashi kuma yanzu ya dawo ya haɗe da su, shin sun canza? To mu ma a nan Dr. Idris Abdulaziz, tambayar da za mu maka kafin mu baka wannan amsar, mu ma za mu maka tambaya, idan ka ba mu amsa to mu ma wato ainihin za mu baka wannan amsar. Tambayar da za mu maka, dan muna so za mu yi amfani da irin usulubin ka ne. Tambayar da za mu maka ya kai Dr. Idris Abdulaziz a wannan ɓangaren shine, ya kai dakta, dan Allah muna tambaya, Baffa Hotoro da ka zo ka makale, kuka makale tare, yanzu duk duniya baka da wani na kusa da kai irin shi, Baffa Hotoro. Ashe ba kwanakin baya kaɗan ba da daɗewa ba ya fito ya ce maka ɗan iska, ya fito ya ce maka jahili, ya fito ya ce huɗubar da kake ma yi ba huɗuba ba ce ba, kana shirme ne, aikin banza kake. Ya ce kai huɗubar ma da aka haramta kasuwanci a cikinta ba irin huɗubar ka bace ba. Ya ce idan Idris yana huɗuba, ya ce to ba laifi ba ne ba, wato ani ka ci gaba da harkar kasuwancin ka.
Tunda ka ce kana da kuɗi, kana da miliyan 10 ko kana da miliyan sama da haka, ka sai awa ɗaya a gidan rediyo ka ce to akwai wasu mutane sun ce ina da hassada, zan ba wa kaina kariya in yi bayani. Amma saboda ha'inci ka ɗauki addinin Allah, huɗubar Juma'a da Allah subhanahu wataala ya shar'anta ta dan a jawo mutane ayoyin Alƙur'ani, a karanta musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nuna musu Allah, a nuna musu imani, ai kira zuwa ga bin Allah da riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai umarni da kyakkyawa, ai hani da mummuna. Kawai sai ka ɗauki huɗubar Juma'a ka maida ita cikin personal issue saboda tantiranci da wato tsagwaron kangarewa Allah da manzansa. Babu kuma wanda ya isa ya ja kunnanka, babu wanda ya isa ya taka ma burki.
Babu wanda ya sai nuna maka wannan iskanci da kake yi da sunan addini cewa ba addini bane. Duk wanda ya taɓa ka, kai kana da bakin ciwo mutane mutunci? Kai tantirin ɗan iska ne, ka gagari kowa, baka da mutunci. Malam Idris Abdulaziz, shekarunka ba su yi maka amfani ba, sun zama na banza. Shekarunka ba su da amfani, ba su yi baka da hankali, ba su tsinana maka komai ba. Shekarunka ba su gadar maka da tunani ko hankali ko sanin ya kamata ba. Duk wanda ya taɓa ka shikenan sai ka ɗauki huɗubar Juma'a, ka ɗauki addinin Allah ka mai da shi cikin personal issue ɗinka. Ka nemi gidan talabijin mana, ka je ka nemi gidan rediyo, ka tambaye su nawa za su sayar maka da awa ɗaya. Kai in awa 10 kake nema, ka je gidan rediyo ka sai awa 10, ka je kai wannan tatsuniyar da labarin da kake yi. Amma addini zaka zo ka shigar mana da tatsuniya da labaru da sunan huɗu ba? Ayi huɗu ba awa 1.5, babu ayar Qur'ani, babu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko guda ɗaya. Huɗu ba wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita ya karantar da mu yanda ake yin ta. Mutum ya fara huɗu ba har ya gama awa 1.5 ba aya babu hadisi, sai labaru da kissoshi. Mun je gidan wane mitin da ni da wane da wane, muna zaune sai suka ce mun za mu je aikin hajji, an mun biza, an ce in kawo passport ɗina, daga baya na ce musu na fita. Yanzu Malam Idris Abdulaziz, anya baka da taɓin hankali? Anya baka da taɓin hankali? Na rantse maka da girman Allah da ya halicce ni ya busa min rai nake numfashi, duk duniya ba a taɓa samun wata ƙungiya ta addini da tafi kowa nisa daga shiriya ta addinin musulunci ba cikin ibadu irin 'yan Shi'a. Babu wanda ya kai 'yan Shi'a nisa daga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin al'amuran ibadu. Amma na rantse da girman Allah, huɗubar 'yan Shi'a ta fi huɗubar Malam Idris Abdulaziz kusanci zuwa ga addinin musulunci. Ku je ku kalli huɗubobin 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a da suka fi kowa nisa daga karantarwar addini. 'Yan Shi'a da suka fi kowa saɓawa karantarwar addini. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu, ka nemo huɗubar ɗan Shi'a, ka nemi huɗubar Malam Idris Abdulaziz, wallahi sai ka tarar huɗuba ta 'yan Shi'a ta fi kusa da addini sama da wannan huɗuba. Wallahi huɗubar 'yan Shi'a ta fi kama da huɗuba ta addinin musulunci sama da huɗubar Malam Idris Abdulaziz. Malam Idris Abdulaziz, ka zo ka ƙirƙiri huɗuba la sumi'at la fil awwalina wala fil akhirina. Wace irin huɗuba ce wannan? Yanzu wannan addini kake, Malam Idris Abdulaziz? Huɗuba ce labaru da kissoshi, ka shiga ta nan ka fita ta can, wai in ka gama sannan kuma wai masallata wai wancan yana da tsokaci, wannan ya ɗaga hannu, wai yana da tsokaci, sai a ce to tashi ka faɗi tsokacinka, wai yana faɗa kana maimaitawa. Malam Idris Abdulaziz ya kayar mayar mana da addini wasa ne. Me yasa baka da mutunci ne? In za ka yi iskancinka, in za ka yi rashin mutunci, in za ka yi hauka, ka tafi can ka nemi inda za ka yi iskancinka da haukanka. Idan ka yi hauka cikin addini, kowaye uban mutum a Najeriya, in ya yi hauka cikin addini wallahi za mu biyo ta kansa. Mahaukacin banza marar hankali. Wani irin abu ne wannan, Malam Idris Abdulaziz? Me yasa baka da tunani, baka da hankali? Menene wannan? Ka tafi can ka yi haukan kan za ka yi hauka, ya za ka dinga hauka da sunan addini? Wai huɗu ba ce ta Juma'a, wai hadda wai bawa mutane wai damar tsokaci. Yanzu dan girman Allah, malai ƴan uwa musulmi, a wace mazhaba ce wannan? A wace mazhaba ce wannan? A ko a wajen ƴan Shi'a? Na ce muku wallahi allazi la ilaha ghairuhu, ƴan Shi'a da suka fi kowa nisa daga karantarwar addini cikin yanayin ibada sun fi kowa nisa. In kaga sallar ƴan Shi'a zaka ga ba irin ta musulmi bace kwata-kwata. Dukkanin ibadun ƴan Shi'a ba irin na musulmi bane. Amma dai a wajen huɗuba sun fi Idris Abdulaziz kusanci zuwa ga addinin musulunci. Huɗubar ɗan Shi'a ta fi kama da ta addini sama da ta Idris Abdulaziz. Wane irin abu ne wannan?
Wannan irin abu ne wannan, 'yan uwa musulmi? Za mu zauna muna kallon wannan mahaukaci, wannan dabba, wannan dabba mahaukaci, irin wannan baƙin jahili mai taɓin ƙwaƙwalwa. In ba taɓin ƙwaƙwalwa ba, dan Allah 'yan uwa musulmi, ina haɗa ku da girman Allah, mutum ya fito kan mimbari ya ce wai tun garin Allah in ya waye har rana ta faɗi wai zai bai ci abinci ba, wai tun safiya har dare zai zauna wai bai ci abinci ba kuma ba azumi yake yi ba. Haka bai faɗa ba da bakinsa. Yanzu dan Allah 'yan uwa musulmi, wannan bai isa dalili a cewa akwai taɓin hankali ba? Wannan bai isa dalili ya nuna cewa akwai taɓin hankali ba? Malam Idris Abdulaziz, tun safe har yamma kana zaune kuma ba azumi kake ba kuma baka ci abinci ba? Wai shi wai ba duniya yake so ba, wai yana zaune wai tun safe har yamma bai ci abinci ba kuma ba azumi yake yi ba. Malam Idris Abdulaziz, ya kamata a san yadda za a yi da kai. Gaskiya ya kamata a san yadda za a yi da kai. Ni na san yadda za a yi da kai. Ni na san yadda za a yi da kai kuma zan nuna ma yadda ya kamata a yi da kai. Ka zo ka gagaru kowa. Duk mai mutunci in yayi magana ka hau kansa ka zubar masa da mutunci. Babu wanda ya isa ya ce maka bari. Ka zama tataccen tantiri. Kana yin huɗuba kana ganin wai mutane suna saurara, wai ka ɗauka wai burgewa kake yi. Ka je ka ga dubannin mutanen da suke sauraron Inda Ranka mana. Huɗubar ta ka je ta zame musu labaru, suna jin daɗinta sama da yadda suke jin daɗin sauran shirye-shiryen labarai da ake yi a gidajen rediyo. Malam Idris Abdulaziz, huɗubarka ta zama tafi Inda Ranka daɗi. A cikin huɗubarka za a samu labaran da 'yan jaridu ma ba su isa su samo shi su kawo maka shi gidan rediyo ba. Wallahi duk
Baffa Hotoro ya faɗi wannan maganar, amma kuma ya aka yi zama ga kazo kun zo kun ɗinke da shi, har ka zo kana shige mai faɗa, ka zo kana tare mai faɗa, idan an yi magana yana cin Saudiya, amma daga nan kai kake zuwa kana bashi amsa. To da Allah mu muna da mu ma tambaye da muke da ita, shin yanzu wa'incan maganganun da Baffa Hotoro yayi akan ka ya janye su ne da ka zo ka abin nan kuka haɗu, da ya ce kai mu abin nan da ya ce kai wato ani ɗan iska ne, shin yanzu ka tashi daga ɗan iskan ne da haka dawo kuka haɗe? Duk wa'innan miyagun kalmomin da ya faɗa, da cewa da ya kai jahili ne, da cewa da ya kai baka da adalci, baka da kaza, irin duk wa'innan kalmomin da ya faɗa, kuma yanzu ka zo ka haɗe, shin kai ka janye ne, ka yadda hakan kake amma yanzu ka tuba, ko a shi ya janye wa'innan kalmomin da har yanzu ka zo ka haɗe? To irin amsar da ka ba mu akan haɗewa ku da Baffa Hotoro bayan irin wa'innan miyagun kalmomi da ya faɗa, wanda duk mai mutunci bai kamata, in dai mutum ba ɗan iska ba ne, bai kamata ya kalli mutum irin Dr. Idris Abdulaziz da kima shi da mutunci shi ba, dattijo irin wannan, amma ya ce mai ɗan iska. In ba ɗan iska ba wanda zai kalli Dr. Idris Abdulaziz ya ce mai ɗan iska. To amma shi duk da haka ya ce ma ɗan iska kuma, amma gashi kun zo kun haɗe. To tambayar da muke Dr. Idris Abdulaziz, shin yanzu ce wanda ya kai jahili ne ya ce ma ɗan iska, ya ce maka mara mutunci, ya ce ma kaza, shin yanzu kai ma ya janye wa'innan kalmomin ne da kuka zo ka haɗu, ko ka yadda hakan kake amma ka tuba ne yanzu, ka tashi daga ɗan iskan ne, ka tashi daga jahili, yanzu yan kwanakin nan ka zama mai ilimi, ka yi kaza, ka yi kaza, kuma ka canza salon huɗuba da ya ce huɗuba kaza iya kasuwanci a cikinta, duk ka canza ne da aka zo aka haɗe? Amsar da ka ba mu a nan wajen, to mu ma ita ce za mu baka na yanda Malam Yusuf Sambo ya yi wa'incan bayanai a da tsakanin shi da Izalar Jos, yanzu kuma gashi ya zo ya haɗe. Sannan abu tambaya mu kuma ta gaba da za mu ƙara maka, Dr. Idris Abdulaziz, dan Allah ka faɗi min wani alkhairi ƙwara ɗaya da kuka haifar mu sunna haɗuwarka da Baffa Hotoro. Alkhairi ƙwara ɗaya ba za ka iya kawo ba, amma alal aqal mu kuma za mu nuna maka amfanin zuwan Malam Yusuf Sambo a can wajen. Ko ma me yayi, to Allah dai ya yi amfani da komawar shi ɓangaren su, an samu alkhairai. Na daga cikin alkhairan shine hatta yanayin daga da yawa ƙungiyar Izala ɓangaren Jos yanzu ta daina irin wa'annan abubuwan da aka yi a da, sai ka koma yanzu kana ta ɗauko su. To akwai albarkacin komawa Malam Yusuf a ciki, saboda Malam Yusuf ya koma cikin su, akalla ya ɗan ɗibi abin, ya ɗibi wasu daga cikin matasa da wasu waɗanda suke abin goyon bayan shi, sai aka tafi a can. Su kuma dama can sunna suke, sun yadda da riko da sunna, sun yadda da riko da alkitabu wa sunna ala fahmi abin salafi na salih, sun yadda da wannan.
To tun da sun yadda da wannan, shi yasa tun da a koma ake riƙe hannu, ake jalsar Isra da kake magana da wai wannan, wallahi yana da, alhamdulillah, yana da yawa daga cikin dalilan da yasa yanzu Izalar Jos ta koma ita ma ana iya bakin ƙoƙari wajen ɗabbaka sunna abubuwa da yawa, sai yan kwarori wa'inda har yanzu suna nan abin a makale wasu, amma kuma su ma ba su isa su raddin abin ba. Akwai komawa Malam Yusuf Sambo. Alhamdulillah, mu komawa Malam Yusuf Sambo a ɓangaren Izalar Jos mun ga amfanin shi, ko bai amfana da komai ba, to alal aqal dai mun ga amfanin shi, shine ya sa yanzu da yawa sunnonin da da ake kyama, yanzu ta dalilin komawa Malam Yusuf Sambo a ciki, ga yanan sunnonin sun zamanto yanzu ruwan dare duk inda ka je. Yanzu in ka je masallatai Izalar Jos, sallama ɗaya da kake magana yanzu ana yin sallama biyu. Ka je ka iske suna ɗora dama akan hagu, ka je ka iske ana cewa amin da ƙarfi, ka je ka iske abubuwa duk wanda da kake tuhumar su jalsatu Isra ana yi. Kai da kanka yanzu gashi ka ce a inda gurin ma ke da zafi dama Bauchi da Gombe da ire-iren su nan ne abin yayi zafi sosai faɗa. Amma gashi ka ce yanzu ɗaliban ka da gangan ya je ya ce ko barayi da gangan ya jalsatu Isra ya ɗora dama akan hagu, yanzu a ce mai wani abu, ya ce har ya gama ba wanda ya ko kalle shi.
Yanzu jiya nan wani yake gaya mu, ina wannan yake mijin hajiya yake, bai zo sallah ba, yana waje ko? Yake ce min wani masallaci a wuntunan nasu na Izalan Jos din, ya ce da in ka shiga, in ka zo sahun gaba, in kai wata wimu na alali sura, koranka za su yi, in kai jissatul istira, koranka za su yi. Ya ce wannan sati da gangan ya shiga dan ya gani, ya je sahun gaba, ya ɗora hannun damansa akan hagun, ya yi jissatul istirahansa, ya yi sallamarsa biyu, ba wanda ya ce masa cikanka. Ya ce ma da Allah ya maka albarka, an fara samun gyara. Ya ce to dama mu haka muke so, ya zanto kowane masallaci za ka yi sallah, ka yi sunnan manzo Allah, ba mai kyamatanka.
Me wannan yake nuna ya kai dakta? Ashe wannan in yana nuna wani abu, yana nuna kamar yadda nake faɗa, wannan abin tuni an riga an wuce shi, amma kuma kai kake so ka tado da shi. Sannan kuma in baka sani ba dakta, daga yau ka sani, yana daga cikin abin da ya kawo wannan alkhairin shine koma Malam Yusuf Sambo Rigachikun a cikin su. Lallai tabbas wato ainihin wannan ya sami abin yana daga cikin abin da ya kawo wato ainihin wannan alkhairin ƙwarai da gaske. Sannan kuma daga cikin abin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yayi magana shine yayi magana irin ƙoƙarin da yayi wajen haɗewar ƙungiyar Izala tsakanin Kaduna da Jos.
Bari in gaya muku wani abin da kila ban taɓa gaya muku ba. Akwai wasu matasa na a garin Bauchi, har da ɗan limamin Gwallaga, Abdulrahman, wanda yake hukumar alhazai, sakataranta na yanzu, zai ji ni. Da wasu matasa su Imrana suka same ni a falo. Ina jin abin yau ya kai kamar shekara ko uku ko nawa ne, ba tuna iya shekarun ba. Suka same ni a falo, Allah ne shaida. Suka ce, Allah ga wata malam, kai ne muke gani a Najeriya yanzu, tunda baka cikin ƙungiyoyin nan duka biyu, kana kira zuwa ga sunna, kai ne in zaka iya ka sulhunta su. Maganar ƙungiya ba shine damuwar mutane ba, raba kan al'umma da aka yi, ba sallama, ba bai sallah, ba auratayya, malam kai wannan aiki. Ya ce masa, Abdurrahman, kana ga zan iya wannan abu? Ya ce, malam ka gwada mana, ka kira kowa a waya. Shi da kansa ya ce ka kira wane, ka kira wane. Alhamdulillah, na ya ce in kira Dr. Bashir Aliyu, shi ma ya shigo cikin abun na Kano, na kira shi. Yake in kira Alhassan Sa'idu, lokacin bai mutu ba, na kira shi. Ya ce ka kira Abdul Wahab na Kano, na kira. Ya dinga irga mun, ya ce in kira ɓangaren su Balalau suka biyu Gombe, kuma na kira. Bayan na gama sai na fara kiran su ɓangaren Jos. Billahi alladhi na kira su a ɓoye, wannan Allah ya sani. Na ce akwai muhi, akwai wane ne Nasir, mun yi magana da shi, mun yi magana ma da shugaban Nasiru, wane ne Muhi, wanda yake ɓangaren shugabanci na meye na malamai. Na kira shi, ce masa akwai ƙoƙari da muke yi na sulhu, ku ji tsoron Allah. Wallahi 'yan ɓangaren Kaduna sun amsa mini da kyakkyawan magana, amma wallahi kaga waɗancan tunda suka ce za su tuntuɓe ni, har zuwa yau ba sake mun magana ba. Allah shine shaida. Abdurrahman ɗan limamin Gwallaga ne yanzu, in ƙarya nake fito ce ƙarya nake, da su da su Imran Shawa da su matasa a falo na aka yi.
Haka karkace ban yi ta ƙasa ba, na yi ta ƙasa ya gagara ne na fito. Dan haka ya samu wani maƙiyin gaskiya ce, to malam me yasa baka yi ta ƙasa ba? To na yi ta ƙasa ya gagara yasa na fito. Kuma su ƴan izalan Jos ɗin, ka san ne wasu abubuwan in ba ta kurewa ba na faɗan sa, saboda bai kamata in kayi abu ka zo ka faɗa ba. Amma na faɗa ne wannan don in tokar waɗannan maƙiya gaske su ce malam me yasa baka yi ta ƙasa ba? To na yi, ka tambaye su ce ƙarya nake. Ka tambaye su. Tambaye su na yi. Wannan an kai mataki na ƙarshe ne na fito fili. Na fito fili, kuma Allah ya ga zuciya na da kyakkyawan niyya na yi. Kuma wallahi lokacin da sun haɗe sun bar ƙungiya da ƙungiyancin, wala da ni ma muna tare da su. Da duk inda za su yi wa'azi wallahi sai na je. To amma tunda abin ƙungiya da ƙungiyanci ne da neman shugabanci, kamar yadda shi wannan ya kawo wannan magana ta Larabawa, ai kun Yusuf Sambo ya faɗa, farrik tasud, divide and rules. Ya ce haka aka yi musu, a raba mutane don a samu shugabanci. Yusuf Sambo ba ku ji shi a nan shi ya faɗa ba? To kuma wallahi abin da ya faɗa haka ne. Divide and rules, divide and rule, farrik tasud, ka raba mutane ka samu ka shugabanci waɗanda suka goyi bayan ra'ayinka a rabuwan. Ai Fir'auna ma abin da yake nan, Fir'auna ma abin da yake nan, ya raba kan.
To a nan dakta, abin da za mu ce maka, tunda kayi ƙoƙari wajen haɗewar ƙungiyar Izala kamar yadda kace a ba abin a shekara da ta wuce, kusan shekara ɗaya kenan. A to dakta, yaushe haka yadda da ƙungiya halal ne a addini da haka kake ƙoƙarin ka haɗa Izala Kaduna da Izala Jos? Kai ba cewa kai yin ƙungiyar nan bid'a ne, kai ba cewa kai yin ƙungiyar nan ba addini ba ne ba, kai ba baka yadda ma ƙungiya addini bace, yin ta addini ya halatta ba, kai da halal bace ba, baka yadda kai a wajen ka ma bid'a ce yin ƙungiya addini. Oh, to yanzu bid'a ce kake so ka haɗa guri ɗaya ko menene ita wannan da haka ce kayi sa'ayi iya sa'ayi, kayi iya bakin ƙoƙarin ka, ka kira Malam Abdul Wahab da kace Abdul Wahab dai, ka ce ka kira Malam Abdul Wahab, ka kira abin Dr. Bashir, ka kira abin ka ce ka kira ɓangaren su shugaba Sheikh Abdullahi Balalau kamar yadda ka faɗa, ka kira su Sheikh Nasir Abdul Muhi da sauran ire-iren su, ka ce duk ka kira su. To mu tambayar da muke yi a nan, da haka kake ƙoƙarin wato ainihin ka yi abin nan akan Izala, kake ƙoƙarin ka haɗa kan Izala, yanzu kenan ka yadda kamar yadda muka faɗa cewa yin ƙungiya a addini ya halatta, kungiyanci ne haram. Yanzu ka yadda cewa shi kungiyanci shine haram, duk wanda ba dan ƙungiyar ka ba ka ɗauka ba mutumin kirki ba. Kamar mu yanzu mu ce tunda kai baka cikin ƙungiyar mu ce kai ba mutumin kirki ba ne, kaga wannan shi ake cewa kungiyanci. Amma mun yadda yanzu kai mutumin kirki ne ko baka cikin Izala, shin kenan ka yadda kenan kungiyanci ne haram?
To alhamdulillah ‘yan uwa, amsar tambayar Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan aka saurara a yayin da Dr. Idris ya fito ya nemi lallai shugaban ƙungiyar Izala yana buƙatar a bashi wannan amsa daga bakin shi Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, shugaban shi mataimakin shugaban ƙungiyar Izalawan. An ji yacca aka fito aka bashi wannan amsa tare da ƙarin maganganu akan abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshin ya faɗa. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.